Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 28 cikin wata na 8, watan Agusta cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar wannan littafin abincin yini wanda a turance ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka bamu a yau, muna cin gaba da wanda aka bamu jiya. Tambaya ce: ana bukatan al'ajibi? Ana bukatan al'ajibi? Ana bukatan mujiza? Inda aka bamu karatu yana nan daga Markus Sura 5 aya 25 zuwa 34. Markus Sura 5 aya 25 zuwa 34. Karatu na nan kamar haka. Sai wata mace wadda ta shekara 12 tana zub da jini, ta kuma sha wahala da gaske a hannun masu magani da yawa, har ta ɓadda duk abin da take da shi, amma duk a banza, sai ma gaba-gaba cutar take yi. Da ta ji labarin Yesu, ta raɓo ta bayansa cikin taro, ta taɓa mayafinsa, don ta ce a ranta, ko da tufarsa na taɓa sai in warke. Nan take zubar jininta ta tsaya, ta kuma ji a jikinta an warkar da cutarta. Nan da nan kuwa da Yesu ya ji wani iko ya fita daga gare shi, wato ikon warkaswa, sai ya waiwaya a cikin taron ya ce, "Wa ya taɓa tufata?" Sai almajiransa suka ce masa, "Kana ganin taron nan na matsarka ce, wa ya taɓa ka?" Sai Yesu ya juya domin ya ga wadda ta yi haka. Matar kuwa da ta san abin da aka yi mata, sai ta zo a tsorace tana rawar jiki, ta faɗi gabansa ta faɗa masa kashin gaskiya. Sai ya ce mata, "'Yata, bangaskiyarki ta warkar da ke, ki sauka lafiya, ki warke daga cutarki." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci wannan karatun. Nasi kuma yana daga Bitrus ta biyu, a Bitrus ta fari, ku gafarce ni. Karatu na daga Bitrus ta fari, nasi na daga Bitrus ta fari Sura 2 aya 24. Bitrus ta fari Sura 2 aya 24. Shi kansa ya ɗauke zunubanmu a jikinsa a kan gungume, domin mu yi zamanmu matattu ga zunubi, rayayyu kuma ga adalci. Da raunar kansa ne aka warkar da ku. Bitrus ta fari Sura 2 aya 24. Shi kansa ya ɗauke zunubanmu a jikinsa a kan gungume, domin mu yi zamanmu matattu ga zunubi, rayayyu kuma ga adalci. Da raunan kansa ne aka warkar da ku. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu yana tambaya ne, ana bukatan al'ajibi? Wannan shine kashi na biyu, jiya mun ji kashi na ɗaya. Bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar a yau, mu ji fassara ta hannun Baba Adeboye. Kaunataccen Ubangiji, an riga an bincika kuma an tabbatar cewa da masu aikin asibiti da kuma masu maganin gargajiya sun riga sun faɗa cewa su fa suna da kasawa idan ya zo warkar da cututtuka.
Dukan wa'yannan da masu maganin gargajiya da irin magani ta Turawa duka sun nuna cewa so da yawa akwai cututtuka irin wa'yanda ba na warkewa ba ne sukan zo gurinsu. Idan suka zo haka, sai a gaya wa mai rashin lafiya a yi haƙuri a koma gida, a je a jira mutuwa. Domin me? Domin duk ƙoƙarinsu su ga sun ceci irin wannan rai a samu warkewa yakan zamanto bai kasance ba. Kaunataccen Ubangiji, inda muka yi karatu yau, wato Markus Sura 5 daga 25 zuwa 34, amma inda za mu mai da hankali Markus Sura 5, 25 zuwa 28. Markus Sura 5 aya 25 zuwa 28 ya ba mu labarin wannan mata wanda take zub da jini. An ce Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa wata mace wadda shekaru 12 tana zub da jini, kuma ta wahala a hannun likitoci daban-daban. Duk wani mallaka da take da shi ta ɓad da shi, amma maimakon warkewa sai abin ma kaman yana tsanani ne kuma. Sai gashi nan ta ji labarin Yesu Kristi. Hakan nan kuma sai ta shigo cikin jama'a inda Yesu Kristi yake, ta zaɓuro ta bayansa, ta taɓa taguwarsa, gama ta ce cikin zuciyarta cewa, idan na taɓa tufarsa, lalle ne zan samu warkewa, wato zan zama tsarkakkiya. Kaunataccen Ubangiji, a cikin wannan labarin na wannan matan, mun ga yanda ta zamanto babu mai taimakonta. Da likitoci da duk ƙoƙarin da ta yi, ta kasa samun al'ajibi da take nema, wato na warkewa daga wannan zuban jini na shekaru 12. Kaunataccen Ubangiji, duk sa'ilin da ɗan adam ba zai iya taimaki mai neman taimako ba, to lalle ya nuna cewa mai neman taimako sai an koma ga Allahntaka. Menene Allahntaka? Shine ake ce divine intervention, wato kiyayewa irin ta ruhaniya, sai an koma ga wannan. Ita wannan mata da muka ga a cikin labarin da muka karanta, an ce mana cewa cikin zuciyarta ta ba da gaskiya cewa muddin idan ta taɓa taguwar Yesu Kristi, wato tufansa, to lalle za ta samu warkewa kuma ta tsarkake. Hakan nan kuma ta yi, hakan nan kuma ta samu warkewa. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi a wannan lokaci ya san cewa akwai iko na warkaswa da ya fita daga jikin shi. Bisa ga wannan ne, ko da yake mutane na da yawa, amma Yesu ya iya fahimta cewa an taɓa shi, kuma ya yi tambaya domin ya fahimci wane ne ya taɓa shi. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa wannan mace, ko da yake ta ji tsoro tana rawan jiki, amma sai ta gaya wa Yesu abin da ya faru da ita. Kaunataccen Ubangiji, abin sha'awa ne, abin mai da hankali a ga cewa Yesu Kristi maimako ya kwaɓe ta, ya yi mata faɗa, ya ce, "Me ya sa kika taɓa ni?" Ko kuma ya ce ya ƙwace wannan warkaswa. A'a, bai yi haka ba. Sai gashi nan yana yaba mata. Yesu Kristi ya ce mata, "'Yata, bangaskiyarki ta cece ki, bangaskiyarki ta tsarkaka ki, ta warkar da ke. Ki tafi cikin salama. Hakan nan kuma ki tsarkaka daga duk wani bala'i."
Za mu ga wannan a cikin Markus Sura 5 aya 34, Markus Sura 5 aya 34. Kaunataccen Ubangiji, yakan ɗauki irin shafewa ta ruhaniya a samu irin wannan al'ajibin. Kaunatacce, idan za a kasance da bangaskiya cikin Yesu Kiristi, wato a amince da shi, shi wanda shi ne babban mai yin mu'ujiza, wato al'ajibi, to lalle ne duk wanda ya zo gabansa da bangaskiya cikin Kiristi zai zamanto an cancanta domin moran mu'ujizai ko kuma al'ajibai. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba nasi da muka karanta daga Bitrus ta fari Sura 2 aya 24, Bitrus ta fari Sura 2 aya 24, wannan nasi ta tabbatar mana cewa idan ana da bangaskiya a cikin Kiristi, to wannan bangaskiyan ba kuskure ba ne, ba abin da ake yi kawai ba ne, babu. Ana kimanta shi ne a ɗauki zarafin amfani da shi ta musamman. Mun ga cewa Yesu Kiristi bisa jikinsa ya ɗauki zunubanmu a bisa kansa, hakan nan kuma ya zub da jininsa, shi da bai san zunubi ba ya kwashi zunubanmu, ya zub da jini domin mu mu samu ceto, mu samu kuɓuta, mu samu warkaswa. Kaunataccen Ubangiji, ta hakan nan ya dangana ga duk wani mai bangaskiya, wato wanda ya karɓi Yesu Kiristi, ya zamanto an amince an ba da gaskiya, hakan nan kuma a mori al'ajibai, a mori al'ajibai. Kaunataccen Ubangiji, shin ana fuskantar wani rashin ƙosan lafiya? Wato ana fuskantar wani rashin ƙosan lafiya? Mai yiwuwa ne likitoci da masu aikin asibiti sun ce wannan rashin lafiyan bata warkewa ba. Mun san kamar su hawan jini, ciwon shuga da sauransu, cututtuka ne da za a gaya mana a kulla yomi cewa ba sa warkewa ba. Amma kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye ina tabbatar muku, idan kuka yi amfani da bangaskiyarku a yau, to lalle shi wanda ke da suna Jehovah Rapha, wato Ubangiji Allah mai warkaswa, shi zai ga cewa ya sa ku kun tsarkaka, kun samu warkewa a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bari shi wanda shi ne Jehovah Rapha mai warkaswa ya ziyarci duk wani rashin lafiya da ake fuskanta, ya kuma kawo warkaswa a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce, an mai da hankalinmu ga addu'a. Addu'a na cewa, Uba, na ba da gaskiya cewa babu wani ciwo da ba za ka iya warkaswa ba. Ina roƙonka ka warkar da ni daga duk wani ƙasawa cikin jikita, a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Uba, na ba da gaskiya babu wani ciwo ko rashin lafiya da ba za ka iya warkaswa ba. Ina roƙonka ka warkar da ni daga duk wani ƙasawa da ke cikin jikita a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara cikin shekara, muna cikin Zabura har yanzu. Za mu karanta Zabura Sura 146, Sura 147 da kuma Sura 148. Karatun bishara cikin shekara, Zabura Sura 146 har zuwa 148. Kaunataccen Ubangiji, Bari wannan Asabar ƙarshen kwanan mako ta zama mai alheri, mai wadata. Bari Ubangiji Allah ya bishe mu da al'ajibai duk irin wanda muke nema. Wassalam, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fasara.
What you have for me. I'm drinking from the cup of pure and endless grace. My heart is open wide. My hands are lifted high. You are my God and I am your servant. I am in awe of your love for me. And your mercy flows, though I don't deserve it. I wanna shout it